عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Alhamdulillah, Allah ya kawo mu wannan rana mai albarka, mai ɗimbin tarihi a cikin addinin Musulunci. Ranar da aka yi Isra'i da Mi'iraji da shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, don rarrashi a gare shi, a cikin watan Rajab, 27 ga watan Rajab. Abubuwa da dama sun samu shugaba sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci. Akwai rasuwar baffansa, Sayyidina Abu Ɗalib, da kuma rasuwar mai ɗakinsa, Sayyida Nana Khadija. Sannan kuma a wannan shekarar ne shugaba sallallahu alaihi wasallama, bayan ya rasa waɗannan, musiba ta yawa a cikin garin Makka, ya ga ko zai je Ɗa'ifa zai sami sassauci a can. Sai ya je kuma ya game da abubuwa marasa daɗi wanda faɗarsu ba shi da daɗi, har ya zama ma kamar ko gara Makka, wanda har shi ne ma wannan wauta da suka yi masa. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya aiko mala'ika Jibrilu da mala'ikan duwar watsu cewa wannan abu da suka yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama na rashin ladabi, idan ya yi izini, to ga mala'ikan duwar watsu nan, waɗannan gingima gingiman duwatsun da suke garin Makka ko suke Ɗa'ifa, a ɓuɓɓugo su tun daga tushen asalinsu, a jefa musu, ya zama an halakar da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce a'a, ai sai ya musu uzuri cewa abin da suka aikata masa sun aikata masa ne akan cewa ba su san shi annabi ba ne. Kuma ya ce Allah ya shirye su. To a nan ne fa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya jinjina shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya sauka masa da wahayi, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azimi. Duk irin wannan abu da aka yi maka, an jinatar da kai, an maka kaza, an maka kaza, ga umarnin da ake so ka bayar amma baka ba, kai haƙuri kuma kai kyakkyawa addu'a, wa innaka la'ala khuluqin azim, sallallahu alaihi wasallama. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wannan shekara, shekarar baƙin ciki. Sannan kuma a ɗayan ɓangaren, ita sama ta begantu ta samu ɗaukaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ƙasa ta ɗaukaka da shi, take alfahari da shi. An haife shi sallallahu alaihi wasallama a kanta, ya gudanar da shari'arsa a kanta, kuma duka abubuwa da na kafa addinin Musulunci a kan ta yi, ƙasa tana alfahari da wannan. Saboda ita ma sama sai ta roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala cewa ya ɗaukaka ta kata, ya girmama ta da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ma ya je ya taka ta. To kuma Allah ya amsa mata, sai ya zama ya dace da kuma wannan abubuwa da suka faru dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya rarrashe shi.
A wannan lokacin Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan rashin a gare shi, "Me kake so? Faɗi duk abin da kake so na yi maka." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Abin da nake so, ya Ubangiji, na zama bawanka, ya zama ni bawanka ne tsantsa." Sai Allah ya amsa masa. Saboda haka sai Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya girmama kansa da irin ƙasaita da buwaya da gata da yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda bai taɓa yi wani ba. Ya tsarkake zatinsa da zatinsa, ya ce, "Subhanallazi asara bi abdihi." To ai anan ne ya ce bi abdihi, bi abdihi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya fi son ubudiyya. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda yi tafiyar dare da babban bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga masallaci mai alfarma Makka zuwa masallaci mafi nisa, Baitul Maqdisi. Ce linuriyahu min ayatina, don mu nuna masa mamaka mamakan ayoyinmu. Ubangiji Maɗaukakin Sarki a cikin hikimarsa, tunda ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fifita shi akan talikai, to sai ya ga lokaci ya yi ya rarrashi wannan babban bawan nasa, kuma ya yi masa gatan da bai taɓa yau wani ba. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aiko mala'ika Jibril, kamar yadda za mu karanta, don ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga waɗanda ike shugabanta, saboda duk abin da Allah ya zama Allah ne Ubangijinsa, to annan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kuma ma'aikinsa ne, ko ta hanyar takalifi ko kuma ta hanyar tasharifi. Hanyar takalifi mu kenan, mu al'ummarsa sallallahu alaihi wasallama, mutum da aljanu, to mu risala ce ta takalifi. Amma risala ta tashrifi to zai zama dukkanin halitta baki ɗaya, duk abin da Allah ya halicce shi. Saboda haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan dare, kamar yadda za mu karanta a yanzu insha Allahu. Za mu tsallake saboda lokaci, sai mu duba shafi na 5 daga farkon sama sama, sadara ta biyu, sadara ta uku, shafi na 5, sadara ta uku a sama. Kuma wannan littafi na Al-Isra wal Mi'raj al-Musamma bi Tuhfatus Sanhaji, wannan Maulana Amir Jeshi ne yayi daga cikin littattafansa saboda Isra'i da Mi'raji. To sai muka ga yafi kyau mu ma mu dinga karanta shi, tun daga akwai na gida muna da shi, akwai ɗan gida, to sai mu ajiye wancan. In Allah ya da wannan za mu tsayar, duk shekara shi za mu dinga karantawa da yadda Allah. Na'am.
وإنه صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika shi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
أوتيت بالبراق وهو دابة أبيض.
An zo mun da buraka. Menene buraka? Wata dabba ce fara.
فوق الحمار دون البغل.
Ta fi jaki girma, amma kuma ba ta kai alfadari girma ba. An san alfadari, akan gan shi wani lokacin, amma an fi samunsa a wajen saraki.
يضع حافره عند منتهى طرفه.
Ina saka kofatansa zuwa tikewar ganinsa, inda duk ya hango, to a nan zai ajiye ƙafafuwansa.
فركبته.
Sai na hau shi.
فسار بي حتى أتيت بيت المقدس.
Sai ya tafi da ni har ya je da ni Baitul Maqdisi.
وربطت الدابة
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko mala'ika Jibrilu ya ɗaure ita buraƙar a zobanya wacce annabawa suke ɗaure ita dabbarsu da ita, ita ce buraƙa ɗin. Daman ita buraƙa abar hawar annabawa ce. Duk lokacin da wani annabi yake so zai hau, to mala'ika Jibril Allah zai umarta ya ɗauko ɗaya daga cikin buraƙoƙin, don ba ɗaya ba ce, suna nan a cikin aljanna, sai a ɗauko guda ɗaya sai a kawo wannan annabi ya hau. To ita kuma gurin da ake ɗaure ta wani abu ne mai kaman awarwaro, shi yasa aka ce halka, zobe, a cikin maɗauri a can Baitul Maqdisin, inda duk annabin idan ya je a nan zai ɗaure ita buraƙar tasa.
ثم دخلت.
Sannan na shiga cikin masallacin Baitul Maqdisi.
فصليت فيه ركعتين.
Sai na yi sallah raka'a biyu a cikinsa.
ثم خرجت.
Sannan na fito.
فجاءني جبريل بإناء من خمر.
Sai mala'ika Jibrilu ya zo mun da waɗansu ƙwarya guda biyu, wato ƙwarya kenan guda biyu, suna ake cewa ƙore saboda ta zama jam'i. Akwai ta giya.
وإناء من لبن.
Da kuma wata ƙwaryar ta nono.
واخترت اللبن.
Sai na zaɓi ta nonon.
قال جبريل: أصبت الفطرة.
Sai mala'ika Jibril ya ce da ni, ka dace da sunna.
قال: ثم عرج بي إلى السماء الدنيا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sannan aka hau da ni zuwa saman duniya.
فاستفتح جبريل.
Sai mala'ika Jibrilu ya nemi a buɗe ƙofa.
فقيل: من أنت؟
Sai aka ce da ni, wane ne kai?
قال: جبريل.
Ko kuma aka ce da shi wanda ya ƙwanƙwasa ƙofar, tunda mala'ika Jibril shi ne ya ƙwanƙwasa ƙofa. Sai aka ce, wane ne kai mai ƙwanƙwasa ƙofar nan?
قال: جبريل.
Sai ce mala'ika Jibril ne.
قيل: ومن معك؟
Sai aka ce, wane ne tare da kai?
قال: محمد.
Sai ya ce annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama.
قيل: وقد أرسل إليه؟
Sai aka ce, shin aika masa aka yi da gayyata ya zo?
قال: قد أرسل إليه.
Sai ce i, aika masa da aka yi da gayyata ya zo.
وفتح لنا.
Sai aka buɗe mana ƙofar saman duniya.
وإذا أنا بآدم.
Kawai sai gani ga Annabi Adamu, ana buɗe ƙofar nan sai na ga Annabi Adamu alayhi salam.
فرحب بي ودعاني بخير.
Sai ya man addu'a, ya man maraba, ya man addu'a da alheri.
ثم عرج بنا إلى السماء الثانية.
Sannan aka hau da mu zuwa sama ta biyu.
فاستفتح جبريل.
Sai mala'ika Jibrilu ya nemi a buɗe ƙofa.
وقيل: من أنت؟
Sai aka ce, wane ne kai?
قال: جبريل.
Sai ya ce mala'ika Jibrilu ne.
وقيل: ومن معك؟
Sai aka ce, wane ne tare da kai?
قال: محمد.
Sai ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne.
وقيل: وقد بعث إليه؟
Sai ya ce aika masa aka yi ya zo?
قال: قد بعث إليه.
Sai ya ce i, aika masa aka yi ya zo.
وفتح لنا.
Sai aka buɗe mana.
وإذا أنا بابني الخالة يحيى وعيسى.
Sai gani da ‘'ya'yan hala biyu, Annabi Musa da Annabi Isa, alaihim salatu wassalam.
فرحبا بي ودعا لي بخير.
Sai suka yi maraba da ni, suka yi min addu'a da alheri.
ثم عرج بنا إلى السماء الثالثة.
Sannan aka hau da mu zuwa sama ta uku.
فاستفتح جبريل.
Sai mala'ika Jibril ya nemi a buɗe ƙofa.
وقيل: من أنت؟
Sai aka ce, wane ne kai?
قال: جبريل.
Sai ce mala'ika Jibril ne.
قيل: ومن معك؟
Sai aka ce, wane ne tare da kai?
قال: محمد.
Sai ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne.
وقيل: قد بعث إليه؟
Sai aka ce, shin Aika masa aka yi da gayyata ya zo?
قال: قد بعث إليه.
Sai ce, i, aika masa aka yi da gayyata ya zo.
وفتح لنا.
Sai aka buɗe mana ƙofa.
وإذا أنا بيوسف.
Sai kawai ga Annabi Yusufu a cikinta.
وإذا هو قد أعطي شطر الحسن.
Sai gashi an ba shi rabin kyau.
فرحب بي ودعا لي بخير.
Sai mun maraba kuma yi min addu'a da alheri.
ثم عرج بنا إلى السماء الرابعة.
Sannan aka hau da mu zuwa sama ta huɗu.
واستفتح جبريل.
Sai mala'ika Jibril ya nemi a buɗe ƙofa.
فقيل: من أنت؟
Sai aka ce, wane ne kai?
قال: جبريل.
Sai ce, mala'ika Jibril ne.
فقيل: ومن معك؟
Sai aka ce, wane ne tare da kai?
قال: محمد.
Sai ya ce, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne tare da ni.
فقيل: وقد بعث إليه؟
Sai aka ce, an aika masa ne da gayyata ya zo?
قال: قد بعث إليه.
Sai ya ce, i, aika masa aka yi da gayyata ya zo.
وفتح لنا.
Sai aka buɗe mana ƙofa.
وإذا أنا بإدريس.
Kawai ana buɗewa sai gani ga Annabi Idrisu.
فرحب بي ودعا لي بخير.
Sai mun maraba kuma ya yi min addu'a da alheri.
ثم عرج بنا إلى السماء الخامسة.
Sannan aka hau mu zuwa sama ta biyar.
فاستفتح جبريل.
Sai mala'ika Jibrilu ya nemi a buɗe ƙofa.
فقيل: من أنت؟
Sai aka ce, wane ne kai?
قال: جبريل.
Sai ya ce, mala'ika Jibrilu ne.
فقيل: ومن معك؟
Sai aka ce, wane ne tare da kai?
قال: محمد.
Sai ce, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne.
قيل: وقد بعث إليه؟
Sai aka ce, aika masa aka yi da gayyata ya zo?
قال: قد بعث إليه.
Sai ce, yi, aika masa aka yi da gayyata ya zo.
وفتح لنا.
Sai aka buɗe mana.
وإذا أنا بهارون.
Kawai ana buɗewa sai ga Annabi Harunu.
فرحب بي ودعاني بخير.
Sai mun maraba kuma ya yi mun addu'a da alheri.
ثم عرج بنا إلى السماء السادسة.
Sannan aka hau da mu zuwa sama ta shida.
واستفتح جبريل.
Sai mala'ika Jibrilu ya nemi a buɗe ƙofa.
فقيل: من أنت؟
Sai aka ce, wane ne kai?
قال: جبريل.
Sai ce, mala'ika Jibrilu ne.
وقيل: ومن معك؟
Sai aka ce, wane ne tare da kai?
قال: محمد.
Sai ce, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne.
وقيل: وقد بعث إليه؟
Sai aka ce, aika masa aka yi da gayyata ya zo?
قال: قد بعث إليه.
Sai ce, e, aika masa aka yi da gayyata ya zo.
وفتح لنا.
Sai aka buɗe mana ƙofa.
فإذا أنا بموسى.
Ana buɗewa kawai sai ga Annabi Musa a cikinta.
فرحب بي ودعا لي بخير.
Sai min addu'a, ya min maraba, ya min addu'a da alheri.
ثم عرج بنا إلى السماء السابعة.
Sannan aka hau da mu zuwa sama ta bakwai.
واستفتح جبريل.
Sai mala'ika Jibrilu ya roƙi a buɗe ƙofa.
فقيل: من أنت؟
Sai aka ce, wane ne kai?
قال: جبريل.
Sai ya ce, mala'ika Jibrilu ne.
فقيل: ومن معك؟
Sai aka ce, wane ne tare da kai?
قال: محمد.
Sai ya ce, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne.
وقيل: وقد بعث إليه؟
Sai aka ce da shi mala'ika Jibril, shin aika masa aka yi da gayyata?
قال: قد بعث إليه.
Sai ce, i, aika masa aka yi da gayyata ya zo.
وفتح لنا.
Sai aka buɗe mana ƙofa.
فإذا أنا بإبراهيم.
Sai gani ga Annabi Ibrahimu.
وإذا هو مستندا إلى البيت المعمور.
Sai gashi ya jingina da Albaitul Ma'mur.
وإذا هو يدخله كل يوم 70,000 ملك.
Sai gashi kullum mala'ika 70,000 ne yake shiga cikin wannan ɗaki yake yin ibada.
ثم لا يعودون إليه.
Sannan kuma idan suka yi ibada suka gama, ba za su sake komawa ba. Kullum waɗansu ne suke zuwa suke yin ibada.
ثم ذهب.
Wato aka ce shi asalinsa Baitul Ma'mur ɗin A nan ƙasa yake. Lokacin da ya zama duniya ba kowa sai mala'iku, wurin ibadarsu ne. Kuma da ya zama Allah ya nufin zai saukar da 'yan adam da aljanu a doron ƙasa, ita wannan ƙasar, to sai Allah ya kwashe mala'ikun ya mayar da su sama. Saboda haka sai ya zama ɗakin shi ma aka ɗauke shi aka yi sama da shi. Kuma inda Ka'aba ɗin nan take a yanzu, a nan ɗakin Baitul Ma'mur yake. Kuma a sama ta bakwai ɗin aka ce da za a sako shi ya zuro daidai saitin wannan Ka'aba zai sauka. To kuma lokacin da Allah ya sako da Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu, sai aka umarce shi da ya gina Ka'aba ɗin. Mala'ika Jibrilu da taimakonsa Allah ya nuna masa cewa daidai wannan ɗakin Baitul Ma'mur ɗin inda yake. To ya zama da mala'ika Jibrilu da Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu su ne suka gina wannan Ka'aba ɗin, ginin na farko. Shi kuma Baitul Ma'mur ɗin aka ɗauke shi. To kuma an ce a kullum mala'ikun da suke shiga suke ibada a ciki 70,000 ne. Saboda haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki da kansa ike wa zatinsa kirari, ike cewa wala ya alamu junuda rabbaka illa huwa. In banda Allah ba wanda ya san adadin halittar Ubangiji. To ta nan za ka gane yawan su mala'iku tun da Allah ya Baitul Mamurin har zuwa tashin alkiyama ba a taɓa ranar da mala'ika 70,000 bai shiga ibada a ciki ba, kuma ba zai koma ba.
ثم ذهب بي إلى سدرة المنتهى.
Sannan daga nan mala'ika Jibril ya hutar da ni zuwa Magaryar Tikewa.
فإذا أوراقها كآذان الفيلة.
Sai ga wato ganyayyakinta kamar kunnuwan giwa. Akwai kuma hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwatanta ta, yake cewa ganye ɗaya da za a sako da shi duniya, to rufe duniya zai yi gaba ɗayanta. To amma nan an kwatanta mana ita ne inda hankalinmu zai kamo mu fahimta. Shine aka ce kwatankwacin kunnen giwa, inda hankalinmu zai gane. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da ganyen zai sauko duniya, to rufe duniya zai yi gaba ɗayanta. A'a, ba za a ce haka ba. Tunda in kana ganin abubuwa, ai ba za ka ce kunnen giwa ya fi komai girma ba. Kamar yadda na faɗa, an faɗa ne don yadda za mu kamo yadda girman shi ganyen yake, tunanin hankali ya baka ka kamo shi.
وإذا ثمرها
Ai ko a nan da za ka je ka shiga kurmi, ai za ka samu ganyen da ya fi kunnen giwa girma da faɗi, ma ba kai da nisa ba ma. An faɗa ne misali inda hankali zai gamo ya gane.
وإذا ثمرها كالقلال.
Sai kuma ga 'ya'yan itaciyanta kamar tuluna. Ai kaga shi ma don hankalinka ya kamo ne. Idan aka ce da kai akwai wani abu wanda ya ɗan itaciya da ya fi tulu girma, sai hankalinka in ba mai zurfin tunani ba ne sai ya kasa kamowa. Amma idan ka kwatanta girman ganyen da in ya sauko zai rufe duniya, to kuma sai ka kwatanta girman kuma 'ya'yan itaciyar.
وإذا ثمرها كالقلال.
Sai ga 'ya'yan itatuwacce kaman, wato kaman tuluna.
ولما غشيها من أمر الله ما غشيها.
Yayin da abin da ya lulluɓe ta ya lulluɓe ta daga cikin lamarin Ubangiji.
تغيرت.
Lokacin da Ubangiji ke na tajalli a gare ta, Sai ta canja.
وما أحد من خلق الله يستطيع وصفها من حسنها.
Kuma abin da ya lulluɓe ta ɗin, wato su ne wata halitta Allah ita mala'iku, ya yi masu zirin kyakkyawa halitta, ya zama kaman fari na zinariya, suka zo suka yanyame wannan ita Magaryar Tikewar, suka yanyame wannan ganyayyakin. Idan mutum yana tafiya a daji lokacin ƙarshe-ƙarshen damuna ko farkon damuna, musamman idan mutum ya shiga wajen sahara-sahara, to zai ga inda fari suke yanyame bishiya da ganyenta. To shi yasa aka kwatanta man irin yadda mu ma hankalinmu da tunaninmu zai gano. Amma mala'iku ne, dan ka daɗa kamo girman ita Sidratul Muntaha ɗin. Ba fari ne na al'ada ba, mala'iku ne aka yi musu ƙira halitta kyakkyawa ta zubin zinariya, su Allah ya zuba suka yanyame ita wannan Sidratul Muntaha ɗin.
وما أحد من خلق الله يستطيع وصفها من حسنها.
Babu wani mutum ko kuma wata halitta daga halittar Allah da za ta iya kwatanta kyawunta.
قال: وأوحى الله إلي ما أوحى.
Ya ce, sai Allah ya wahayi zuwa gare ni abin da ya wahayi zuwa gare ni ɗin.
وفرض علي في كل يوم وليلة 50 صلاة.
Kuma Allah ya farlanta sallah 50 a gare ni a wuni da dare, ko kuma ka ce dare da rana.
فنزلت حتى انتهيت إلى موسى.
Sai na sauko har na tike zuwa wajen Annabi Musa.
فقال: ما فرض ربك على أمتك؟
Sai ya tambaye ni, me Ubangijinka ya faranta ga al'ummarka?
قلت: 50 صلاة في كل يوم وليلة.
Sai na ce sallah 50 a wuni, ko kuma ka ce a rana da dare.
قال: ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف.
Sai Annabi Musa, Allah ya da a gare shi, ko kuma Allah ya salati a gare shi, ya ce, koma wajen Ubangijinka. Shi ne gatan da i mana. Tsananin ƙauna da soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta shafe mu. Saboda ai da ya ga irin girma da martaba da Allah ya yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ga irin girma da martaba da Allah ya yi wa al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, har sai da ya ce da Ubangiji, ya Ubangiji, ni dai abin da nake roƙo, ka saka ni cikin al'ummar wannan babban bawan naka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce da Annabi Musa, ai na zaɓe ka a cikin annabawa kai ma, kuma na fifita ka da yin zance na da kai, ka iso da wannan baiwar da na maka, kuma albarkacin ƙauna da soyayya da ka nuna masa, to zan saka ka a cikin al'ummar tasa. Amma idan kana so in saka ka a cikin al'ummarsa, to tare da wannan maƙamin na annabta da na baka, to yi masa salati. Saboda babu wata al'umma da ta taɓa yi wa wani annabi ko kuma ta taɓa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati sai al'ummarsa, sai mu al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu Allah yake ɓanta da yin salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Saboda haka ya zama ƙauna da soyayya ta saka, in banda shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin Alƙur'ani ba wanda Allah ita maimaita ambatansa da ƙissarsa kamar Annabi Musa.
نعم.
وإن أمتك لا تطيق ذلك.
Hakika al'ummarka ba za ta iya hakan ba, sallah 50 ba za su iya ba.
وإني قد بلوت بني إسرائيل وخبرتهم.
Hakika ni na yi mu'amala da Banu Isra'ila kuma na jarrabe su ko kuma na jarraba su.
قال: فرجعت إلى ربي.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na koma wajen Ubangiji na.
وقلت: أي ربي.
Sai na ce, ya Ubangiji na,
خفف عن أمتي.
A sauwaƙa al'ummata.
فحط عني خمسا.
Sai aka rage 50.
ورجعت إلى موسى.
Sai na koma wajen Annabi Musa.
قال: ما فعلت؟
Sai Annabi Musa ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar ka ce ya aka yi, ya aka yi?
قلت: حط عني خمسا.
Sai ya ce ai an rage biyar daga gare ni.
قال: فإن أمتك لا تطيق ذلك.
Sai ya ce hakika al'ummarka ba za ta iya hakan ba.
فارجع إلى ربك.
Koma wajen Ubangijinka.
فاسأله التخفيف لأمتك.
Ka roƙe shi ya sassauta wa al'ummarka.
قال: فلم أزل أرجع إلى ربي وبين موسى.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ban gushe ba ina kai kawo tsakanin Ubangijina da Annabi Musa.
ويحط عني خمسا.
Ana riƙe min biyar biyar.
حتى قال: يا محمد، هي خمس صلوات في كل يوم وليلة.
Har dai sai da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ce ai yanzu ta komo biyar, amma kuma ladan ɗin ta 50 ɗin ce.
لكل صلاة 10.
Kowace sallah tana da lada 10 10 shi, saboda haka biyar, 10 sau 5, 50 kenan.
فتلك 50 صلاة.
Wannan ita ce sallah 50. Wato da an bata irin yadda take ɗin nan, inda take aka ga lokuta biyar ne yanzu ake sallah. To da a da ne irin yadda take ɗin, to lokuta 50 za a yi sallah tsakanin dare da rana, lokuta 50, wanda awa ta ma yanzu 24 ce, 24 ce, kaga rabi kenan. Ya zama kamar duk rabin awa sai ka tashi kai sallah kenan, duk rabin awa sai ka tashi kai sallah. Allah ya saka masa da alheri.
ومن هم بحسنة فلم يعملها.
Kuma ga wata garaɓasar wanda mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka samu. Ya ce duk wanda ya yi niyya zai aikata kyakkyawan aiki bai aikata ba, wani uzuri ya hana shi bai aikata ba.
كتبت له حسنة واحدة.
To za a rubuta masa ladan wannan niyyar. Mu kaɗai muka samu wannan, sauran al'ummatai ba samu haka ba. Kai ne in kai niyya ba kai aiki ba, kuma Allah saboda gata ya baka ladan.
وإن عملها كتبت له 10.
Idan kuma ya aikata kyakkyawan wani gatan kuma sai a baka lada 10, wanda sauran al'ummatai ba haka ba ne. Mutum ɗaya ladan ɗayan za a bashi, ɗaya kai ɗaya za a baka. Amma mu aka ce idan kai ɗaya to farawa ne da 10 za a fara, gwargwadon matsayinka a wurin Allah, gwargwadon matsayin yawan ladan da za a baka, har zuwa wato 7,000, har zuwa ninke-ninken da kuma Allah ne ya san iyakarsu. Wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim.
ومن هم بسيئة ولم يعملها.
Wanda kuma ya niyya aikata mummunan aiki, zunubi bai aikata ba,
لم تكتب.
To ba za a rubuta masa zunubin ba.
وإن عملها كتبت له سيئة واحدة.
Idan kuma ya aikata, to za a rubuta masa zunubi ɗaya.
فنزلت حتى
Ai shi sa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin mu al'ummarsa 'yan aljanna ne, sai wanda ya ƙi. To ai idan kai wa kanka hisabi, kowane irin saɓo kai, ɗaya za a rubuta maka. Ba girman zunubin za a ba a ce idan mutum ya yi ƙaton zunubi ko ya yi daga cikin kaba'ira, to za a rubuta masa zunubi 10 ba. A duk girman zunubin idan mutum ya yi, wannan ɗayan dai da ɗayan za a rubuta masa. To kuma aka ce idan ka zo kai kyakkyawa, mutum wattabi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. To mutum da ya yi zunubin sai ya zo sai ya salati ga Annabi, aka ga 10 za a bashi, 10 ɗin nan ta rinjayi wannan ɗayan. Ko kuma da ya fito sai ya samu wani mabukaci sai ya masa sadaka, ala aƙalla 10 za a bashi, 10 nan ta rinjaye wancan ɗayan da ya aikata. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk al'ummata 'yan aljanna ne sai wanda ya ƙi. Sai aka ce, ya Rasulullahi, wane ne wanda zai ƙi? Ya ce wanda ya dakata tawa ya so ni, yi abin da na ce, to zai shiga aljanna. Wanda kuma bai karɓa abin da na zo da shi ba, ya ƙi ni, to shi zai shiga wuta. Duka abin da mutum zai yi wa Allah na biyayya, idan babu ƙaunar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki kuma, to fa Allah ba zai kalli wannan abin ba. Allah ba zai karɓa, Allah ba zai kalla ba, ba zai karɓa ba, kuma ba ruwansa da shi. Maƙiya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne a cikin al'ummarsa, su ne matsiyata. An ce matsiyaci ko tandan mai ya shiga sai ya fito a bushe. To shi ne wanda Allah ya sako shi a cikin al'umma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma aka jarrabe shi da ƙiyayya da gaba da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyashe mu.
ونزلت حتى انتهيت إلى موسى.
Sai na sauko har na tike wajen Annabi Musa.
فأخبرته.
Sai na ba shi labari.
قال ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف.
Sai ya ce, koma wajen Ubangijinka ka roƙe shi sassauci.
لأمتك.
Ga al'ummarka.
فإن أمتك لا تطيق ذلك.
Hakika al'ummarka ba za ta iya hakan ba.
وقلت قد رجعت إلى ربي حتى انتهيت.
Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na koma wajen Ubangiji na, na kokkoma har dai na ji ma kunya. Daman Annabi sallallahu alaihi wasallama an san shine shugaban masu kunya. To har ta ya zama mahalicin nasa ma kunyarsa yake ji, sallallahu alaihi wasallama.
رواه البخاري واللفظ لمسلم.
Buhari ne ya ruwaito wannan hadisi, amma lafazin, in ji Maulana Amir Jaishi, na Muslim ne ya ɗauko.
وروى الحاكم في المستدرك.
Imam Hakim ya rubuto a cikin Mustadraku.
عن ابن عباس قال.
An ruwaito daga Abdullahi bin Abbasin ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
رأيت ربي عز وجل.
Na ga Ubangiji na mai girma da ɗaukaka.
وجه الاستدلال في هذا.
Shine babban cinyewar, saboda an yi wannan ne don a tattakaice inda masu karanta shi za su ji daɗin karanta shi. Ƙarshen cinyewar, duk bayan abubuwan da Allah ya nunnuna wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga nan mulku, abin da ake cewa da shi mulku shine abin da idonka zai gani a faɗin duniya, har zuwa malakutu. Malakutu kuma shine abin da idonka ba zai iya kamawa ya gani ba, tun daga wannan ƙasa har zuwa ƙarƙashin ƙasa ta bakwai, tun daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, har zuwa saman sama ta bakwai. In dai Allah ya halicci wannan abun da akwai shi, to Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daren Isra'insa, to Allah ya nuna mashi ya gan shi, kuma ya je gurin. Bayan inda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taka ya je ba da sawayensa, tun daga sama ta bakwai Har izuwa Sidratul Muntaha da aka gaya mana yanzu, har izuwa ƙalamu, har izuwa lauhu, har izuwa mustawa, duka abin da aka sani, kai da ma wanda ba a sanin ba, da inda ma wata halitta ba ta taɓa zuwa ba, ko mala'ika ko ballantana ma mutum, kamar yadda hadisai suka tabbata, kamar yadda na ce wannan an yi talhisinsa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je wannan guri. Ai shi yasa su Yajuju da Majuju ake cewa duk 'yan wuta ne. Ai Allah baya ƙona wata halitta har sai ya aiko musu manzo ya kira su, kamar da Alƙur'ani ya tabbatar da haka. Ba wanda Allah zai ƙona sai an aiko ma'aiki ya kira, ba ansa kira ba, sannan ya sa a wuta. To an ce sai da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka biya da shi ta saddin Yajuju da Majuju, ya kira su zuwa ɗayanta Allah, ba su gaggata shi ba. To saboda haka za su shiga wuta. Shine ai hadisi da yake cewa ranar tashin alkiyama Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai ce da Annabi Adamu, "Ya Adamu, fitar da ‘yan wuta daga cikin zuriyarka." Sai ce, "Ya Ubangiji, su wane ne ‘yan wuta?" Sai ce, "A cikin kowace 1000 ka ɗebi 999 ka watsa su a cikin wuta." A nan ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka gigice. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ai ku ba ku kasance a cikin al'ummatai ba sai kaman a sami bajimin sa mai baƙin gashi, a sami sili ɗaya a jikinsa. To kamar haka kuke ko al'ummata." To kuma daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ina ƙauna, ina burin ya zama ku ne kaso 1 bisa ukun 'yan aljanna." Sahabbai suka ce, "Allahu akbar." Ya ce, "Ina ƙaunar ya zama ku ne rabin 'yan aljanna." Sahabbai suka ce, "Allahu akbar." Ya ce, "Kai, ina burin ma ya